Allah ya daɗa miki girma da matsayi, uwa mai ba da mama, mahaifiyar shugaban halitta Saida. Allah ya daɗa miki girma da matsayi, uwa mai ba da mama, mahaifiyar shugaban halitta. Allah ya daɗa miki girma da matsayi, uwa mai ba da mama, mahaifiyar shugaban halitta Saida Amina, mahaifiyar Annabi Muhammadu, mahaifiyar Annabi Muhammadu, mahaifiyar Annabi Muhammadu. Ita Annabi Muhammadu ta haifa, ɗanta ne na cikinta, ɗanta ne Muhammadin Rasulallahi, wanda Allah ya aiko shi ga halitta gaba ɗaya. Ake yin addinin da ya zo da shi, ake sa rai in an mutu za a shiga aljanna idan an yi addinin ɗanta.
Ya take? Yaya take? Addinin da ɗanta ne fa shi ya zo da addini a rakunsa nan.
Ɗanta Muhammadin Rasulallahi ya zo da littafi wanda ake kira Ƙur'ani. Idan ka haddace shi, ka tsaya da haƙoƙinsa, Allah zai sa ka a aljanna. Littafin na ɗanta ne.
Sha zama sha huɗu uwar iyaye, sha zama sha huɗu uwar addini, sha zama sha huɗu sai da Aminatu. Duba muke sai da Aminatu, wallahi duba muke sai da Aminatu, wallahi sai da Aminatu duba muke.
Idan kai aikin haji karɓaɓɓe, za ka dawo kamar ranar babarka ta haife ka. Wannan aikin hajin ɗanta na cikinta shi ya koya shi.
Wallahi, wallahi sai da Aminatu, muna tuba, muna ƙara tuba sai da Aminatu. Wallahi, wallahi ba ke ba sai da Aminatu.
Idan kai azumin watan Ramadana a cikin goman ƙarshe, akwai wani dare guda ɗaya, Lailatul Qadari.
Alfarmar dare da alfarmar nan da daren ya zo.
Shi kanshi azumin gaba ɗaya an raba: goman farko rahama, goma ta biyu gafara, goma ta uku ‘yantawa. Wannan gomomin ɗanta ne ya zo da su.
Wallahi sai da Aminatu, wallahi tuba muke, ba ke ba sai da Aminatu, jikokinki wallahi ɗalibin ya fi ƙarfin mutuwa sai da Aminatu, tuba muke yarwa.
A cikin irin wannan daren na Lailatul Qadar, Allah da kansa yake cewa Lailatul Qadar khairun min alfi shaharin.
Wallahi da ba da ke ba sai da Aminatu, da ba da ke ba, wallahi da yanzu ba magana, da ba da ke ba sai da Aminatu, wallahi da yanzu ba.
Watanni 1000 wannan daren ya fi su alheri. Malamai da suka lissafa sun ce ya kai wajen shekara 80 da wani abu, ko da uku ne ko da nawa ne. Dare ɗaya wannan daren ɗanta ne ya zo da shi.
Alfarmar ki ne ba sai da Aminatu, alfarmar da ki muke ji sai da Aminatu, ba ke ba, ba ke ba, wallahi mun ji kuma muna godiya, muna ƙara ba sai da Aminatu, mun ji wallahi ba ɗanki ba, wallahi ba ɗanki ba, jikar ki sai da Fatima, wallahi mun ci arzikinta, mun karɓa, muna godiya, wallahi zaliminta.
Duk wani abin da za ka yi na ibada, sai ka yi koyi da ɗanta. Idan ba ka yi koyi da shi ba, ɗan wuta ne kai.
Da abin yake, wallahi wutar ma an ci take musu, an saka wutar ma an cikin su ne ka shiga aljanna, wallahi alfarmar su ce kai. Salamu alaikum sai da Aminatu.
A tsaya ranar tashin alkiyama, ran da za a yi hisabi, Allah ya tattaro halitta kaf, alfarmar ɗanta ne.
Alfarmar ta ce, ranar ta ce kai ana laha ana.
Ranar babu wanda ya isa ya ce tak sai ɗanta Muhammadu Rasulullah.
Sai an ce maka wane kai, Annabi Adamu ko Annabi Nuhu?
Idan yanzu kai sallah ko kai karatun Alƙur'ani, kana sa rai Allah ya sa ka aljanna. Duk abin da za ka yi na ibada, kayan nan da kake damalmala a ciki.
Yaya abin yake sai da Aminatu?
Kake lissafin wai ita ma aljanna.
Waye san ki ba da faɗa ki? Waye karanta ki ba da Aminatu? Wallahi kin fi ƙarfin karatu, kin fi ƙarfin karatu.
Kafin sai da Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu, Amina nawa ka sani? Amina nawa, Aminatu nawa ka sani?
Uwar Amina, baka ji sunan ba, Aminatu ba Amina ba ba.
Kafin Sayyidina Abdullahi, kafin Sayyidina Abdullahi baban Muhammadin Rasulullahi, Abdullahi nawa ka sani? Nawa ka sani? Kake wani lissafi? Na rantse da Allah, wannan kalaman da aka faɗa akan iyayen Annabi Muhammadu, ba wanda ya faɗa ba, wanda duk ya ji ya yadda ɗan wuta ne shi. Wanda duk ya ji ya yadda, to za a je kiyamas.
Yaya wane shi aya wallahi.
Ko ka yadda ko baka yadda ba, sai da Amina.
Daga kai.
Kai ku janye shi da Allah, ku fita da shi. Ko ka yadda ko baka yadda ba, sai da Amina da Sayyidina Abdullahi sun fi ƙarfin sikelin da kake tunanin za a auna aikinsu da shi. Kai a auna aikinka a sikeli, su ma a auna nasu. Kai a auna aikinka a sikeli, su ma a auna nasu. Wannan zunzurutun ƙiyayyar Annabi ne, ba wani ɓoye-ɓoye. Duk mai wannan tunanin ko ɗan uban waye maƙiyin a baka ga Kiristoci ba, su cewa suke yi babar annabin su ma matar Allah ce, tsabar suna san sa, ko ba haka bane? Kai ɗan mahaukaciyar ina ne? Ko wani kaji zai ce mahaifan annabinka ga wajen da za a sa su inda ba aljanna ba, ai sai inda ƙarfinka ya ƙare. In dai masoyin Annabi Muhammadu ne kai. Ko ba ku san Kiristoci suna cewa Maryama mata Allah ba ce, tana da wani yanki na Allahntaka, shi ma Isan suna ce mai Allah, ko ba haka ba ne? Sun ma fi ka hankali, wallahi sun fi ka hankali. Kuma wai sai ta da sallah a bishi, wai ai sallar Juma'a da shi, wai shi limami ko malami. Sai ku je ku ta yi, sai ku je ku ta yi. Amma yanzu sai ka furta wannan aikin da muke yi da ire-iren yaran su, sai su ce yawon kiɗa, mandiri, waƙa ba kyau. Kai kuma ka ce iyayen Annabi ga inda za a sa su. Wani shashashen wai halin tafi yayi zai raba kyauta, ko uwarsa da ubansa suna ina oho. Eh mana, yanzu yana lissafin babansa da babansa suna aljanna. Hasu ya jawo musu, hasu ya jawo musu. Ba a wasa da duk abin da ya shafi Annabi Muhammadu. Iyayen Annabi Muhammadu, ko ka yadda ko baka yadda ba, zaɓaɓɓu ne, Allah ya ware su, keɓaɓɓu ne, ‘yantattu, amintattu. Baka da wata kalma da za ka faɗa a gare su in ba godiya za ka yi musu. Sallar da kake yi da karatun da kake da duk abin da kake yi, kayansu ne, kayansu ne, kayansu ne. Saida mun tuba nana, saida, saida. Ai salati ga wanda ba irin shi, dan gata, dan lelan ka Allah, wanda kuma idan shi ne kake yi kaman hikima dan shi ta'ala. Eh, yabo ne ka san wacce zan yi wa mahaifiyar manzan ka Allah. Ina roƙon masanin sanannu ya sanar da ni dan in yabe ta.
Durƙusa ƙofar gidanki na sallama ya uwar amana. E ki amsa domin mai gidanki wanda ya zan baban amana. Ki karɓe mu hannu bibbiyu, ki kai mu fadar annabi na. E ki ce da ma'aiki ya riƙe mu, ya dube mu dan Allah mu huta. Bashir ne ya zo ya gaishe ki, shi da 'yan fadarsa uwar iyaye. To amma ban iya baitukan ba, soyayya ce ta sani maye. Rashin iya baitin ne ya sa ni na zauna kullum nake hawaye. E ki dafa min sai da Amina, ki roƙan abu da mun fahimta. Na ga sai kin yarda da ɗa Amina zai samu karɓuwa ko ga Allah. Na ga sai kin yarda da ɗa Amina zai samu karɓuwa ko ga Allah. Duk wanda ya samu shiga ga annabi sai da ya bi ta kanki wallah. Ga mu mun taho wake karɓe mu da matsayin Aminullah. Ya ki ce da ma'aiki ya riƙe mu, ya dube mu dan Allah mu huta. Rufin sama babbar shimfiɗa, kowa ya ɗaga ke za ya kalla. Rufin sama babbar shimfiɗa, kowa ya ɗaga ke za ya kalla. Aminatu babar annabi na, gare ki na zo yau zan yi maula. Eh, maular da muke sai da Amina, a karɓe mu dukkan nan majalla. Don mun samu shiga fadar iyaye, ta 'ya'yan ma za mu shige ta. Rufin sama babbar shimfiɗa. Mu muna yabanta ko an ɓata ta ko ba a ɓata ta ba. Dama can mu ma da hanta ne, ko ana yayinta ko ba a yayinta. Eh, mu mun ƙare a su, haka Allah ya yo, ko ka yadda ko ka yadda. Mu a gidan annabi anan muka yi fada. Mu a gidan annabi anan muka ƙare, ko da ku ko ba ku, annabin kawai. Eh mana, ko da supporters ko babu, annabin kawai. Ko da 'yan kallo ko babu, ko da masoya. Kai da zan zo duniyar nan da wa na zo? Ni kadai na zo, kuma ni kadai zan koma. Ana haihuwa tagwaye, ni kadai aka haifa. Ko mu biyu ne? Idan zan sadu da annabi Muhammadu, da wani nake saduwa? A cikin ku akwai wanda yake raka ni? Mun kare a cikin annabi Muhammadu, ko da gayya ko babu, ko da gayya ko babu. Eh mana, mu a cikin gidan annabi Muhammadu, ka ƙyale mu kawai. Ko ka faɗi mai kyau ko kar ka faɗi mai kyau, wannan kai ta shafa. Ko ka kira mu 'yan shi'a, ko ka kira mu iyayen shi'a, ko ka ce mu ne shi'ar inda ko ka kira mu kafirai. Saida Bashir ne ya zo ya gaishe ki, shi da ya fada sauwar iyaye. To amma ban iya baitukan ba, soyayya ce ta sani maye. Rashin iya baitin ne ya sa ni na zauna kullum nake hawaye. Eh, ki dafa min sai da Amina, ki roƙan abu da man fahimta. Na ga sai kin yarda da ɗa Amina zai samu karɓuwa ko ga Allah. Da ba ta da matsayi da annabawa ba su zo sun gaishe ta ba. Da ba ta da matsayi da mala'iku ba su zo sun yi mata aiki ba. Shi da uwarsa za ta haife shi, suwaye suka tare shi? Asibitin kirki ma babu a lokacinsu, ɗan matsiyata. Eh mana, eh mana, ita da za ta haihu suwaye? Daga aljanna suka zo, daga aljanna suka zo. Eh mana. Na ga sai kin yarda da ɗa Amina zai samu karɓuwa ko ga Allah. Duk wanda ya samu shiga ga annaba sai da ya bi ta kanki wannan. Ga mu mun taho ki karɓe mu da matsayin Aminullah. Da ki ce da ma'aiki ya riƙe mu, ya dube mu dan Allah mu huta. Rufin sama babbar shimfiɗa, kowa ya ɗaga ke za ya kalla. Aminatu babar annabi na, gare ki na zo yau zan yi maula. Har annabi Adam yana ƙarƙashin wannan rufin. Ba kai ba, Annabi Adamu da Allah ya sa mala'iku suka fara gina shi da ƙasa, shi ba a haife shi ba ko? Shi ba cikinsa aka yi aka haife shi ba. To shi ma yana ƙarƙashin wannan rufin. Shekara da shekaru muka ce rufin sama babban shimfiɗa, amma ba a gane ba. Za ku gane ko a nan ko a kiyama. Mun gaya muku wallahi, mun faɗa. Ko ku gane a nan ko in kun je can su ganar da ku. Eh mana, rufin sama babbar shimfiɗa, kowa ya ɗaga ke za ya kalla. Amina ta babar annabi na gare ki na zo yau zan yi maula. Maular da muke sai da Amina a karɓe mu dukkanin mu jimla. In mun samu shiga fadar iyaye ta 'ya'yan ma za mu shige ta. Gidan girma sai masu girma, gidan sai da babar ma'aiki. Gidan girma sai masu girma, gidan sai da babar ma'aiki. Eh, ina wani ɗaki mai mukami irin ɗakin babar ma'aiki? A ɗakin Allah ya yi komai, a nan ne aka haifo ma'aiki. Na gai dan ɗakin da biyan buƙata, idan ɗakin dan masu ɗakin dan haihuwar kai. Dan da kalin da aka yi a ɗakin Allah ka san me muke so ka yi mana dan suturar halitta. Mun ce da kalin da aka yi a ɗakin ko wani shashashan sai ce lokacin ba siminti. To na aljanna ne da kalin, kai mahajubi ne, mu idan mu yana gani. Eh mana, mu mun san da kalin menene. Eh mana, kai sai an yi da gaske za a samu dakali a gidan kusan da za a haife ka. Shimfiɗar da manzon Allah zai sauka ta aljanna ce aka ƙirƙire ta aka kawo ta. Kawai wannan aikin aka ajiye ta ta yi. Eh mana. Dan ɗakin dan masu ɗakin dan haihuwar da aka yi a ɗakin. Ko kai karatu ko kakka yi, ko kai sallah ko kakka yi, ka je kawai ka rinka gyara wannan ɗakin, ɗan aljanna ne kai. Eh mana. Azumi. Saida.
Salamu alaika ɗaki, gaishe ka ɗaki.
Ina wata bayan ke iyar kaunuwa ce mai ɗani kamar ki?
Waye kai ka, wa zai kai ka ɗaki, wa ke da matsayin irin naka ɗaki? Salamu alaika Aminatu, yar.
Ina wata bayan ke iyar kaunuwa ce mai ɗani kamar ki? Idan akwai ku faɗa. Idan akwai ku faɗa. Akwai. In dai haihuwa aka yi, me aka haifa? Ita Annabi Muhammadu, Muhammadin Rasulallahi. Muhammadin Rasulallahi shi ta haifa. Ina wata bayan ke iyar kaunuwa ce mai ɗani kamar ki? Kin yi daban a cikin halitta, a lafiya, a lafiya, a lafiya.
Lafiya, lafiya, lafiya. Gaba
Saida, Saida. Ina wata bayan ke iyar kaunuwa ce mai ɗani kamar ki? Kin yi daban a cikin halitta, a lafiya babar ma'aiki. Yadda kike so haka za a yi, Sayyidul kauni ne faɗarki. Ina gaishe ki, ina kumawa, ina fatan ki biyan buƙata. Ke ce mai matsayi ƙurewa, ke ce babar annabinmu. Kafin na yi shiru a begen sai na nemi daɗin salati ga shugaba babar ma'aiki wacce ta haihu babu datti. Mai tsarki, 'yar masu tsarki, mai girma kakan su Fati. Allah kai ta kusanta ta, ka ƙara kusanta ta da ɗanta.
Babu datti. Baka san yadda Sayyida Fadima ba, lokacin da ta yi aure za a raka ta ɗaki, mala'iku 72,000 ne suka raka ta. Jikan Sayyida Amina, gaba Annabi Muhammadu, dama mala'ika, hagu mala'ika, bayan ta mala'iku 70,000. Da za a auri uwar kasuwa ya suka raka ta. Allah, ina jin a jaki aka kai babarsa, jakin ma aro aka ba su, ba nasu bane jakin, ɗan jaka ba nasu bane. Wallahi in ba mu tuba mun shiga hankalinmu ba, taɓa martaba iyayen Annabi Muhammadu, ba yanda za a yi mu ga daidai a wannan ƙasar. Kuna dariya ko? Masifa ce, ba iya su suke samun ba, iya su take samu ba. Allah, kafin na yi shiru a begen sai na nemi daɗin salati ga shugaba babar ma'aiki, wacce ta haihu babu datti, mai tsarki, yar masu tsarki. Allah kai, na rantse da Allah, ko dai bai yi karatun sira ba, duk malintarsa, ko kuma sarrai ya shiga ciki, ko yara da suke zuwa Islamiyya ana ba su tarihin yadda aka haifa Annabi Muhammadu, suna jin irin yadda aka yi haihuwar, ko ba haka bane? Ƙananan yara suna jin yadda aka yi haihuwar, an yi kaza, an yi kaza. Tana ɗakin tafi a zaune da aka yi mata kashafi, da ta kalli yamma sai da ta gaban duniya. Ko ba ku je makaranta ba ne? To kun yarda da abin da ya faɗa? Da a inda take, in ta kalli gabas sai ta ga ƙarshe, saboda abin da za ta haifa ba abin da yake masa hijabi. Ita kuma ta ɗauko shi, kake lissafin ta yi sallah, ta yi sallah, ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi azumi, ta yi sallah, ta yi sallah, kai azumi, kai azumi. To ina bambanci? Mun tuba ya Rasulallahi, wallahi ba mu a ciki, wallahi ba mu a ciki. Ai mana afuwa ya Rasulallahi, wallahi ba mu a ciki, babu mu a ciki, babu mu. Kafin na yi shiru a begen sai na nemi daɗin salati ga shugaba babar ma'aiki, wacce ta haihu babu datti, mai tsarki, yar masu tsarki, mai girma kakar su Fati. Allah kai ta kusanta ta, ka ƙara kusanta ta da ɗanta. Sai an yi magana mu ce mu musulmai ne. A garin nan da aka yi zaɓen su Gawuna da Abba gida gida, me ba a yi ba? Wasu sun yi azumi, wasu sun fita sallah. Kafin a kai wannan lokacin, akwai wanda suka je suka kwana a ofishin zaɓe, ko sai an faɗi waye ya ci. Aka zo aka ce Abba ne ya ci. Aka yi ta abin da aka yi. Daga baya aka je kotu. Lokacin da ake sa rai za a ba wa su Gawuna, me ba a yi ba? Masu azumi na yi, masu sallah, wasu sun tafi umara. Akwai masu yanke jiki su faɗi saboda Abba da Gawuna. An taɓa mahaifiyar Annabi Muhammad da Sayyidina Abdullahi, kana zaune wai a kira sallah ka je. Na rantse da Allah, abin da ya hana tashi alƙiyama yanzu, wannan abin da aka yi alfarma Annabi Muhammad ce. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko kana so ko baka so, kuma kawai kana zaune hankalinka kwance, kawai mutum ya zo ya kwankwasa gidanku, babanka yana fitowa ya rinka ruga mai ashar, kana zaune a ƙofar gida kana kallo. Shege ne kai, ba dan halak ba, ko ba haka ba? Mu me muka yi wa Annabi Muhammadu? An taɓa mahaifansa, me muka yi? Sai an yi magana ku ce masoya ne. Dan wannan magana ma da muke, wasu haushi suke ji. Mun zafafa, mun zafafa, mun zafafa din.
Lamarin Annabi Muhammadu, Allah baya abuwa a wannan layi, baya abuwa. Duk mun sani, da malamai da almajirai, kowa ya yi shiru. Kamata yi wanda yi furci kai ya kwana a duniya, in ya rufe gida a haura a yanka shi. Kana kan gawar kan ka tashi a harbe ka, kayi shahada. Aiki kai wa Annabi Muhammadu. Kana tsoron mutuwa, aikin banza, aikin wofi. Yan wiwi yanzu nan suka tada faɗa ya suka kashe junansu, ko ba haka bane? Ransu guda nawa ne? Kwalli ɗaya ne, amma in suka fusata ana saran su suna sara, haka suke yi, ba haka ake ba? An taɓa Annabi Muhammadu mun shiru. Wai mu masoya, an kira azhar, kayi alwala, ka je kayi sallah, waye zai karɓi sallar taka? Faɗi. An kira la'asar, ka je, masu sallan ma fa kenan, ka je ka yi sallah, ba ma ka lissafin me aka biya wa Annabi Muhammad. Kuma wai kana so ka mutu Allah ya saka aljanna, wai ko ka shiga ceton Annabi Muhammad. Ba dan Annabi Muhammadu ra'ufur rahimun bane, da daga shi sai iya iyalinsa kawai. Duk wanda ya zo wannan zamanin yan Najeriya duk wuta zai sa a sa su, da wanda yi sallar da wanda bai ba. Eh mana, an taɓa mahaifansa, ba sai an je can ya gaya maka aljanna ta mu ce, kayan mu ce. Kowa ya san ran alkiyama manzon Allah ne zai zo ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ba wanda ya isa ranar ya je ya ce wa Allah a yi ko a bari sai Annabi Muhammad. Yana da wannan mukamin kake tunanin wai mahaifansa. Da kai na tsaya, da kai nake alfahari, mai alfarma. Salamu alaika wanda Allah ke so. Salamu alaika wanda Allah ke so. Salamu alaika wanda Allah ke so. Ya wanda Ubangiji ya kage shi da so. Ya wanda da sansa ne ake samun so. Yardar Allah tana gurin wanda ka so. Ka so mu so kaya mu ƙara shiri ga sarki mu mai hidima. Sayyidul umma, kai ne abin nema. Kai ke da wuri, kai ke. Annabi Muhammadu fa cewa yi imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Alhaji, babanka ɗan wuta ne, ka ji daɗi yanzu? Ai mutum ne iri na, ɗan da'ira ta ne, to babarka 'yar wuta ce. In ya san da gaske nake yanzu ya daina ganin mutunci na, wallahi ba zai zo ba. Da an kafa kayan majalisin cewa zai zagin baba ta yi, wallahi ba zai zo ba. Ko ba haka bane? Amma kana buɗe baki, kana cin abinci, ka koshi, ka sha ruwa, an faɗa wa Annabi Muhammadu magana. Salamu alaika wanda Allah ke so. Ya wanda Ubangiji ya kage shi da so. Ya wanda da sansa ne ake samun so. Yardar Allah tana gurin wanda ka so. Ka so mu so kaya uban ɗaki. Mu ƙara shiri ga sarki mu mai hidima. Sayyidul umma, kai ne abin nema. Kai ke da wuri, kai ke da tabarma. Kai ke ɗaukar ɗawainiyar al'umma. Yanzu da abin da za mu saka wa Annabi Muhammad kenan. Da abin da za mu saka wa Annabi Muhammad kenan. Da abin da za mu saka wa manzon Allah kenan. Da abin da za mu saka wa Annabi Muhammad kenan. Mu ƙara shiri ga sarki mu mai hidima. Sayyidul umma, kai ne abin nema. Kai ke da wuri, kai ke da tabarma. Kai ke ɗaukar ɗawainiyar al'umma. Wallahi, idan Allah ya tashi alkiyama, annabawa duk wanda ya shiga aljanna zama zai yi. Wallahi banda Annabi Muhammad, wallahi banda manzan Allah. Fitowa zai yi ta ɗauko 'yan wuta Ina sa sa aljanna. Abinda za mu yi wa Annabi Muhammad kenan. Iya halaccin da za mu yi wa manzan Allah kenan. A taɓa mahaifansa muna nan. Ba ni da tsarki bare in kusance ka. Ba ni da tsarki bare in kusance ka. Ka fi ni sanin ƙazantar da na ɗauka. Amma a haka, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasrul haqqi bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر القدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.